Inna lillahi, mawaƙi Mahmud Nadanko ya rasu. Tinubu ya zazzagi Ganduje bayan Kwankwaso ya tona asiri. Allah ya yi wa fitaccen mawaƙin nan ɗan jamhuriyar Nijar wanda ya yi waƙar Baba Zai Daɗa Aure da waƙar Baba Ya Saki Anty Amarya, wato mawaƙi Mahmud Nadanko rasuwa. Mawaƙin ya rasu ne sakamakon hatsarin mota, haɗarin da ya yi sanadin mutuwarsu su uku. Lalle wannan mutuwa ta matuƙar jijjiga masana'antar Kannywood baki ɗaya. Duk da kasancewar mawaƙin a matsayin ɗan ƙasar Nijar, amma hakan bai hana shi samun farin jini a Kannywood ba. Tun a jiya da safe dai ake raɗe-raɗin mutuwar tasa, amma abun bai tabbata ba sai yau yau ɗin nan. Yadda abun ya yi trending a social media, inda jama'a da dama suka dinga tofa albarkacin bakinsu da kuma yi wa iyalan mamacin ta'aziyya. Lalle wannan mawaƙi ya tara masoya, domin yanzu haka social media babu masaka tsinke. Kowa na ta addu'o'i da sauran abubuwa, ana ta mai fatan alkhairi. A cikin waɗanda suka mai fatan alkhairi akwai jaruman Kannywood da dama wanda suka yi ta'aziyya, sannan kuma suka masa fatan Allah ya gafarta masa zunubansa. A cikin waɗannan akwai jarumar Kannywood wanda ake kira da Madam Korede, inda ta wallafa a shafinta na Instagram kamar haka, inda ta rubuta cewa, "Mahmud, Allah ya gafarta maka don girman hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To bayan ta wallafa wannan abun ne sai wata mata Halima Sma Aruf ta ce mata, "Yaushe ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai Madam Korede ta mata reply ta ce, "Accident suka yi." To tun daga nan kuma jama'a aka dinga shiga ruɗani, inda masoyansa suka dinga kuka. Wasu suna ta mai addu'o'i, wasu kama sun kasa cewa komai. Lalle wannan mutuwa ta taɓa mutane, domin hatsarin motar da suka yi ta wannan hanya ne mawaƙin ya rasu. To muna fata ya dai Allah Ubangiji ya ji kansa ya kuma gafarta masa zunubansa, amin. Mu ma in tamu ta zo, Ubangiji Allah ya ji kanmu. Tinubu ya yi wa Ganduje wankin babban bargo bayan Kwankwaso ya tona masa asiri. Wannan abu dai ya faru ne tun bayan da Ganduje ya kai ƙarar gwamnan Kano wurin Tinubu kan rusau. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya bayyana wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu halin da ake ciki kan maganar rushe-rushe a jihar Kano. Ya kuma ce ya miƙa koke-koke kan lamarin ga Sifeta Janar na 'yan sandan ƙasar domin ganin an ɗauki mataki. Ganduje ya bayyana haka ne a lokacin ganawa da manema labaru bayan wata tattaunawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana abin da gwamnatin sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir ke yi ta hanyar rushe gine-gine da abin da ya saɓa wa doka. Ya kuma nuna matuƙar ɓacin ransa ga tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya barazanar marinsa. Ya ce, "Inda na haɗu da shi da sai na mare shi." Sai dai bayan wannan abun da ya faru ne kuma aka ga Kwankwaso da Tinubu sun gana. A ƙarshen makon da ya gabata ne tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Kwankwaso ya ce ya ji daɗin kan yadda shugaban ƙasar yake neman sa don kafa gwamnatin haɗin nan ƙasan. A cikin wata tattaunawa da ya yi da BBC bayan ganawa da shugaban ƙasar, jagoran na NNPP ya ce Tinubu ya yi masa tayin muƙami a gwamnatin, sai dai ya ce har yanzu ba su kai ga cimma matsaya ba. Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da dambarwa ke sake ƙamari tsakanin ɓangaren sabuwar gwamnatin Kano da kuma gwamnatin APC da ta shuɗe. Tinubu ya yi masa tayin muƙami a gwamnatin, sai dai Kwankwaso ya ce har yanzu ba su kai ga cimma matsaya ba. Sanata Kwankwaso ya bayyana haka ne lokacin da yake yi wa BBC ƙarin bayani Kan ganawar da suka yi da shugaban ƙasar a jiya Juma'a ta kimanin sa'a 2. Tattaunawar na zuwa ne a daidai lokacin da dambarwa ke sake tsamari. Sai dai da alama tattaunawar tsakanin Kwankwaso da Tinubu na sake nuna kyakkyawan alaƙa da mara baya da NNPP ke iya samu daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Kwankwaso dai ya ce daga cikin abubuwan da suka mayar da hankali a ganawar akwai abin da ya shafi harkokin siyasa da harkoki na gwamnati. Baya ga haka kuma tsohon gwamnan wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce sun tattauna akan abubuwan da ke faruwa a Kano da shugaban ƙasa, kuma an samu fahimtar juna a wannan rana. Wato dai Tinubu ya gamsu da rusau a Kano. A cewarsa, shugaba Tinubu ya nuna gamsuwa matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka na rushe-rushe a wasu wurare na birnin Kano. Ya ce shugaba Tinubu ne ya soma tunkararsa da magana, kuma abin mamaki yana soma yi masa bayani sai mamaki ya lulluɓe shugaban ƙasar bayan ya fahimci duk abubuwan da ake faɗa masa babu gaskiya a ciki. Kwankwaso ya ce ya yi wa shugaban ƙasar cikakken bayani kan filayen da gwamnatin Ganduje ta siyar wa mutane. Wallahi duk maganganu mafi yawa bakinsa a buɗe yake, ya yi mamaki, bakinsa a buɗe yadda ka san da mamaki da tausayi tun da shi ma ya yi gwamnan nan. Tsohon gwamnan ya ce sun ɗauki matakin rushe-rushen domin hana sake faruwa al'amari irin wannan nan gaba, kuma yana cikin alƙawuran da suka yi wa mutane a lokacin yaƙin neman zaɓe. Babu wani gwamna da za mu ƙyale, ba wai Ganduje kawai ba, kowane ne ya zo ko shi Abba ne ya tafi ya sauya ra'ayi, ya sa su riƙa gini a masallatai da makarantu da sauransu, za mu gaya masa, mu ce ba mu yadda ba. Kana daga nan ne to fa Tinubu ya nemi Ganduje inda ya masa wankin babban bargo, sannan kuma ya mai kashedi kada ya ƙara maimaita irin wannan kuskure da ya yi nan gaba. To wannan ne fa tun bayan da Kwankwaso ya tona wa Ganduje asiri fa yanzu fa ta Ganduje fa ta ƙare, domin yanzu haka ya yi biyu babu, babu gwamnan Kano sannan kuma babu shugaban ƙasa a sama, domin Kwankwaso ya je ya feɗewa Tinubu biri har wutsiya. Yanzu haka Ganduje ya shiga cakwakiya. Kana daga ƙarshe Tinubu ya nuna ra'ayinsa kan son haɗaka tsakaninsa da Kwankwaso. Tinubu na son su yi haɗakar gwamnati. Akan harkan gwamnati kuma ya ce sun tattauna yadda za a iya yin aiki tare, to amma har yanzu ba su yanke shawarwari ba, sai bayan an rantsar da 'yan majalisa za su ga yadda za a yi aikin. Wannan shine ainihin abin da ya faru bayan da Kwankwaso ya tona wa Ganduje asiri, ya jawo Tinubu ma ya sallame shi. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.